Duk wanda ke son jalabi, jalabi na ban mamaki, yau ga fa'ida mun sako saboda murnan zagowar watan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun sako wannan sirri ne, dama mun ce saboda hidiman maulidi za mu sako sirri na jalabi. To shi yasa muka kawo wannan sirri, wannan babban sirri, wannan sirri ne na samun manya-manyan jalabi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunali bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan babban sirri na wannan jalabi ne mai girma, mai abin ban mamaki, wanda dama mun yi alƙawari saboda hidima na maulidi za mu kakkawo sirrika wanda al'umma za su samu su yi ma annabi hidima daraja na watan haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwana biyu da suka wuce mun kawo wani jalabi na suratul ikhlas, ma'ana qul huwallahu ahad. Muke sa tabbatar ma mutane su mai da kai hankalinsu akan wannan sirri. Muke cewa irin wa'annan sirrika sirrika ne masu abin ban mamaki, masu ƙarfi wajen biyan buƙata da duk buƙatar da mutum yake nema. To mun yi bayani kuma akan ita suratul ikhlas, ƙarfinta da girma, sannan da asraru da ta tara wannan sura, asirarai asirarai wanda babu iyaka, wanda an malamai sun tabbatar mana da cewa duk wani sirri da aka bamu aka ce mu maimaita shi kaza, to fa rauninmu ne yake sanyawa ake sa wannan adadi. Rauninmu ne yake sawa, amma shi aya na Alƙur'ani ko kuma suna na Allah, in mutum fa ya cika gurin bin Allah da kiyaye dokan Allah da tsoron Allah da neman kusanci da Allah, to fa akwai bayin Allah da suna niyan yin abu ma Allah yake tabbatar musu daga niyansu, kafin ma su yi Allah ya tabbatar musu. Ba ma sai wai sun maimaita abubuwa ba, ba sai an ba da abu ba. Wanda wallahi akwai bayin Allah haka suna ɗarsa abu a zuciyarsu Allah ke musu, abu na ɗarsuwa a zuciyarsu Allah ke musu. To shi yasa kwanaki mun sa wani fa'ida muke bayani a kai. To wani abin dariya, wani yake rubuta message, wai tambaya yake, wai lectures muke yi ko kuma ba da fa'ida. To abin da kamar ya ɗan bani haushi, to sai daga baya ma abin ya bani dariya. To akwai abubuwan da gaskiya da yawa sai an ma mutum bayani, an mai faɗa mai girman shi, sannan zai ɗauki abin da serious ko kuma zai ga girman abin. Saboda da yawa akwai asrar da za ka samu a hannun mutane, amma saboda ba su samu cikakken bayani a kai ba, me ake cewa, menene a gonar yaro, Hausan ya ɓace mun. To gaskiya akwai abubuwan da da yawa suna buƙatan sai an ma mutane bayani. To wannan kar dai in cika ku da surutu, wannan sirri babban sirri ne, wanda wannan sirri ina ji Ko sati ɗaya ba a gama, ban yi da gama sirrin ba. Dan dama sirrin ana gama shi ne ranar Asabar. To Asabar da ta wuce na gama wannan sirri, kuma a yau ɗin nan da na yi niyan sa wannan sirrin, a yau na samu alkhairi, daraja alfarma wannan sirri da na yi, wannan fa'ida da zan sako muku a yau. Na samu alkhairin da alhamdulillahi, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Saboda haka ‘yan uwa, wato duk abin da kuka ga muna kawo muku, wato wani lokaci sai na tsaya na tabbata ma abu ma ko da ban samu na jarraba ba, don saboda abubuwan suna da yawa, sai na tabbata da waɗanda suka jarraba mutane ne sosai wanda suka jarraba, sannan muke kawo sirri a nan. Shi yasa muke ƙarfafawa mutum duk lokacin da aka ba mutum wani fa'ida, to ya samu ya yi istighfari, ko da ya samu dai istighfari da yawa. In ba mutum bai da adadi, kai tawassuli da shekarun annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tawassuli da shekarun Annabi kafin annabta irin 40, sai kai 40,000 ko 29,000, 23 shekarun annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da irin wannan kai da ikhlasi, wallahi kana yin abu zaka ga an dace, an wannan. Bari ka rinka kamun kafa da wani shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka je Badar 313. Irin wa'annan mutum ana samun dacewa, ana samun wannan. Baran tsaya dai in cika ku da bayani ba. Wannan sirri sirri ne na Suratul Ikhlas, jalabi ne da niyan neman jalabi abin da ke ranka, insha Allahu za a yi farin ciki, za a gode ma Allah. Suratul ranan Juma'a ake fara wannan sirri, ma'ana ran Asabar kai da dare, daren Lahadi ake fara wannan sirri ƙarfe 10, 12:30. 12:30 mutum ya tashi ya yi sallah shi miftahul amal, raka'a biyu, Fatiha, alam nashara, Fatiha, iza ja'a. Bayan mutum ya yi sallama, ya yi istighfari 100, salatul fatihi 100, sai hailala 100. To bayan mutum ya yi wannan, sai ya miƙe tsaye, sai ya karanta ƙul huwallahu ahad, ƙul huwallahu ahad, zai yi wuridin ƙul huwallahu ahad, ƙul huwallahu ahad. Wannan ayan kawai yana kallon gabas ƙafa 111. Sannan sai juya yamma, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, ƙafa 111. Sannan ya juya dama, ma'ana kudu, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, ƙafa 111. Sannan ya koma ɓarayin arewa, walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad, 111. Gabas da yamma, kudu da arewa, dama ayoyinta ayoyi huɗu ne. To kowane kusurwa mutum ya karanta aya ɗaya kamar yadda muka yi bayani har ya gama 111. Bayan mutum ya gama sai ya zauna, sai ya salatul fatihi lima uglik, salatul fatihi zuwa ƙarshe ƙafa 55. To haka mutum zai yi wannan sirri zuwa kwana 7. In mutum ya fara ran Asabar, zai gama ran Juma'a kenan. Zai fara Asabar ya gama ranar Juma'a. Haka ƙarfe 12 na dare mutum zai yi, a riƙe bayanin da kyau. Sannan bayan ya gama ranar Juma'a, to washe gari Asabar kenan, sai ya yi sadaka na nono, ya tara yara ya musu sadakan nono. To amma ana so nonon a sa siga ya ji, ya zama siga ya yi zaƙi yadda za su ji daɗi. Bayan ya yi sadakan nono, to bayan ya yi sadakan nono, sai ya tabbata an yi sadakan nonon an gama, to sai ya samu 1,000, naira 1,000, sai ya Sai ya ba ma, sai sadaka, amma wanda ake so ya ba ma sadakan ya ba ma farar mace, farar mace ce ko ma wace ce dai, amma dai ya zama ƙa'idan dai shine ya ba wannan 1,000 da zai bayar ya zama ya ba ma farar mace sadaka. To insha Allahu duk wanda ya wannan sirri zai gode ma Allah, zai sama addu'a ta alkhairi, a sama addu'a, muna buƙatan addu'a. To wannan sirri haka yake, wannan sirri haka yake, mun ba da shi daraja murnan zagayowan watan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum.